Yawwa, bari nuna muku wani ɓoyayyen sirri a WhatsApp. Sirrin zai ba ku dama ku mayar da voice note zuwa rubutu. Da farko ku shiga WhatsApp ɗinku, sai ku buɗe shi kamar yadda kuke gani. Sai ku shiga wannan ɗigo guda ukun, daga nan sai ku shiga setting. Yanzu sai ku shiga chat, daga nan sai ku zo nan inda aka rubuta voice message transcript, sai ka buɗe shi. Daga nan ka danna choose language, sai ka zaɓi yaren da kake so. A halin yanzu yare guda huɗu ne, amma daga baya sai ya ɗora wasu yarukan. Yanzu dole sai ya English, da haka sai ka danna kansa. Daga nan sai ka danna download ko set up, kai tsaye zai maka downloading na wannan language ɗin. Bayan ya gama downloading, kai tsaye zai nuna maka alama, wato na zai buɗe. Yanzu sai ka koma da baya, wato ka koma wajen chat ɗinka. Sai ka shiga kan wanda kake so domin ka ji voice ɗin. Idan ka danna wannan, kamar wannan voice ɗin misali, za ka danne shi kamar haka. Bayan ka danne shi, sai ka taɓa wannan alama ta nan wurin. Za ka ga transcript, sai ka taɓa. Nan take zai maka wannan rubutun. Gashi nan dama abin da na faɗa. "Hello, good evening, welcome to Hikima TV." Gashi abin da ya faɗa min. Haka kenan wannan zai taimaka idan baka so ka ji voice ko ya tsayi ko wani abin, kai tsaye za ka yi amfani da wannan hanyar domin ya juya maka shi zuwa rubutu ta yadda aka karanta a nan take. Sai dai kuma a halin yanzu da iya English da kuma sauran yaruka guda uku yake amfani a ciki, babu Hausa. Amma muna sa ran a nan gaba za su shigar da Hausa cikin wannan tsarin.